A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin a mutum ya ga yana gina masallaci a cikin mafarkinsa. Ga abin da Shabir Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Ta'iru, mujalladi na 2, shafi na 412, babi da yake magana akan a babi na 11 da yake magana akan masallaci da mihrabi da manara da majalisin zikiri. Ya ce duk wanda ya ga yana gina masallaci na juma'a, to lallai haƙiƙa zai zama mai yawan son zumunta, kuma zai tara mutane akan wani aikin alkhairi. Gina masallaci, duk wanda ya ga yana yin shi fa, to lallai zai rinjayi maƙiyansa. Ka gane ko? Kamar yadda suka kawo watan ainihin watan suka yi amfani da aya ta 21, watan sura ta 10, a wannan sura ta 18 aya ta 21 a cikin suratul Kahfi, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa qala allazina galabu ala anfusihim lanattakizanna alaihim masjida. Suka yi amfani da wannan ayan wajen fassara mafarkin gina masallaci rinjaya ne akan maƙiya. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.